Wannan kenan. Kazalika wannan abin da ya shafi ɓoye al'amarin da ya wakana tsakanin sahabbai kenan. To, kamar yadda muka ce, muna so ne mu san haƙiƙanin gaskiyar abin da aka zo mana da shi na addini, saboda da wannan ne za mu bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, da wannan ne za mu nemi aljannar mu a gobe kiyama. Wannan dalili na farko kenan. Dalili na biyu shine ya tabbata a cikin littattafan malamai na sunna cewa tabbas sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi an canza ta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malaman sunna da dama sun faɗi, an rawaito hadisai masu yawa ingantattu cewa sunnar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo mana da ita, to wannan sunna an canza ta, wannan sunnar ba ita al'umma take tafiya a kanta ba. Wani zai iya cewa, "Maulana, ba mu hujja, ba mu dalili." To, idan muka duba, al'imamu Shafi'i yana da littafi Kitabul Um. A wannan Kitabul Um ya rawaito hadisi, ya rawaito magana a shi Kitabul Um, Kitabu Salatul Idain, lokacin da yake bayani akan cewa shin za a yi huɗuba ne kafin tada sallar idi ko kuma a'a, sai an gama sallar idi za a yi huɗuba. To, a wannan wajen shi al'imamu Shafi'i, idan mutum ya duba Kitabul Um shafi na 269, a wannan babin ɗin zai ga wannan maganar da za mu karanto. Yake cewa rawaya ce kamar yadda ya karanto, ya karanto, ya karanto daga Wahab bin Kaisan, yake cewa ra'aitu ibn Zubair yabda'u bis salat qabla al khutbah, thumma qala, sai yake cewa kullu sunani rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi qad ghayyarat hatta sala. Yake cewa dukkanin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗanda ya zo da su, dukkanin shari'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da su, an canza su, hatta sala, har sallah an jinkirta lokacin sallah, an wanda yake ne muqaddam an maida shi mu'akhar, mu'akhar an mayar da shi muqaddam, kiran sallah an canza shi, sallar idi an mata kwaskwarima, kamar yadda al'imamu Shafi'i ya faɗa. Kazalika idan muka duba Sahihul Bukhari na Daru Ibn Bugun, Daru Ibn Kasir, a Kitabus Sala, farko farkon Kitabus Sala, farko farkon Kitabus Sala, hadisi na 140, 114. Idan muka duba shi wannan Sahihul Bukhari a Kitabus Sala, wanda yake babu tadyi'is salati min an waqtiha, babin ƙaddamar da sallah akan lokacinta ko kuma lalata lokacin sallah. A wannan babin al'imam Bukhari ya kawo hadisi da lamba 529, afuwan, na ce 114, hadisi na 529. A shi wannan ɗaba'a wacce nake da, saboda mun san cewa akwai bambancin ɗaba'a, to Daru Ibn Kathir shafi na 193, Kitabu Sala, babu tadyi'i salati an waqtiha, min waqtiha afwan. Ga abinda al-Imam al-Bukhari ya rawaita, yake cewa haddathana Musa ibn Isma'ila, Musa ibn Isma'il ya ba mu labari, qala haddathana Mahdi an Ghailana an Anas qala, Anas bin Malik, hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, yake cewa ma a'rifu shay'an mimma kana ala ahdin nabi sallallahu alaihi wa alihi. Yake cewa a duka abin da na sani A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, tun daga sallah, azumi, zakka, hajji da dukkanin abubuwan da manzon Allah ya koyar da mu, yanzu ban san komai ba, ba ko ɗaya. Ƙila sai aka ce mai as-sala, aka ce mai ga sallah nan ana yi ya kai Anas. Sai ya ce a'a, ya ce alaisa sana'atun ma sana'atun fiha? Yake cewa shin ya ku al'umma, shin ba ku aikata abin da kuka aikata ga sallah ba? Ma'ana kun canza sallah. To kenan idan ya kasance hatta sallah an canza ta a addini, to mu ta ya za a yi mu shiru kawai mu yi alkafu amma shajar, mu ƙyale abubuwan da suka faru ba tare da mun ɗauko mun duba mun san wane ne akan gaskiya ba, saboda mu gina rayuwarmu a irin manhajin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake so mu rayu a kansa ba? Kazalika bari in ƙara ba mu wani misali. Ibn Abdulbarr yana kawowa, yana bayani a cikin Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadlihi, littafin da ya bayani akan falalar ilimi da kuma bayanin shi kansa ilimi. A cikin wannan farko-farkon littafin yake kawowa, wanda yake a nan wanda nake da shi, Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadlihi, Daru Ibn Jauzi ne, maktabar Daru Ibn Jauzi su suka buga littafin shekara ta 1414. Idan muka je a cikin littafin shafi na 1222, za mu ga abin da al'imamu, afwan, muka ga za mu ga abin da Ibnu Abdulbar yake faɗa a cikin wannan littafin nasa, shafi na 1222. To ga abin da yake cewa ƙala al-Hasan al-Basri. Shi Ibnu Abdulbar yake kawo wannan maganar daga al-Hasan al-Basri, tabi'i Hasan al-Hasan al-Basri, yake cewa law kharaja alaikum ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma arafu minkum illa qiblatakum. Alhassan al-Basri yake cewa da a ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam za su dawo yanzu a duniya su ga irin yadda muke addinin mu, to a cikin addinin mu ba abin da za su iya ganewa in bacin alƙibla, Ka'aba da take a wajenta ba a canza mata muhalli ba. To bacin wannan sahabbai ba abin da za su gane. Sallar da muke ba irin tasu bace, azumin mu ba irin nasu ba ne, zakkan mu ba irin tasu bace. Dukkan abin da muke yi na addini waɗanda manzo sallallahu alaihi ya koyar da sahabbai, to Alhassan al-Basri yake cewa duka ba irin na sahabbai muke yi ba, baki ɗaya an canza su. Mun gani ko? To idan wannan yana aukuwa, ko in ce idan wannan ya auku, idan wannan ya faru a tsakanin magabata, an caccanza, an jujjuya, an cire wani abu, an sa wani abu, to ta ya mu kuma ba za mu ɗauko wannan tarihin ba, mu ɗauko wa'annan ahadis ba, wa'anda a cikinsu ne za mu san abin da aka kawo mana na addini, domin mu iya karantar su, mu gane na gaskiya, mu gane na ƙarya a ciki, saboda mu samu hujjar da za mu tafi da ita a gaban Allah subhanahu wa ta'ala? Kada mu kasance cikin al'ummar da gobe kiyama, kamar yadda ya zo a nassin Qur'ani, zai ce ya laita ni lam attakhiz fulanan khalila, kai tona da ban riƙe wani matsayin aboki ba saboda ya batar da ni. To wannan kenan. To kazalika manhajinmu na cewa dole dole ne sai mun ɗauko, mun bincika, mun duba, mu ga cewa ta hannun wa za mu karɓi addinin da muke yi, ba fa 'yan Shi'a ba ne farkon yi, ba mu muka ƙirƙira ba, ba mu muka assasa ba. A'a, wannan manhaji ne na malamai magabata, sawa sunnatan ne ko Shi'a, ba mu muka ƙirƙira ba. Bari in ba mu misali. A wannan misalin namu, idan muka ɗauko al'imamu Zahabi, wanda mai karanta tarihi ya san matsayin 'yan Shi'a a wajen al'imamu Zahabi, ya san irin yadda ya ɗauki 'yan Shi'a. To a littafin al'imamu Zahabi mai suna Arruwatu Thiqat al-Mutakallamu Fihim, A wannan littafin, idan muka zo farko-farkon littafin, a farko-farkon littafin a wanda nake da shi a nan, Darul Bashair al-Islamiyya, ɗaba'a ta farko, idan ka ɗauko littafin, farkon shi shafi na 23, za ka yi mamaki abinda shi al'imamu Zahabi yake cewa a kan wannan babin, cewa dole dole ne fa a ɗauko a yi dirasan tarihi, a yi dirasan waɗanda suka rawaito mana tarihi da sunna. Saboda ne? Saboda ko ba komai da ita za mu bauta wa Allah Ta'ala. Yake cewa dole dole ne a rufe babin sahabbai, kada a yi wannan dirasa ɗin. Me yasa za a yi haka? Yake cewa walau fatahna hadhal baba ala nufusina, da a ce za mu buɗe wannan ƙofar, su a wajen su ahli sunna, su a wajen su ahli sunna, da a ce za su buɗe wannan ƙofar na cewa dole ne sai an bibiya, me zai faru? Ya ce la dakhala fihi iddatun min as-sahaba wat tabi'ina wal a'imma. To da fa a wannan babin fa, to da allura za ta tono galmani, saboda mafi yawa na sahabbai, mafi yawa na tabi'ai, mafi yawa na manya-manyan shugabannin mazahib za su shiga cikin wannan abun, za a yi musu naƙadi, za a gano kurakuransu. To ya Imam Zahabi, idan ba mu gano kuskuren mutum ba, muka kauce daga wannan kuskuren da yi, kana so ne mu ɗauki hanyar kuskuren da wannan bawan Allah ya gino a kanta, ya ɗora manhajinsa a kanta, mu ma mu bauta wa Allah da ita, mu shiga wuta tare gobe kiyama, Allah ya mana hisabi akan wannan gobe kiyama? Haka kace so? To gaskiya wannan ba mantiki ba ne, ba mantiki ba ne. Ya ce me yasa? Fa ba'adu sahaba kaffara ba'dahum bi ta'wilin ma. Yace a tsakanin sahabbai ɗaya ya kafirta ɗaya da wani tawili. Wannan ya ce a'a, ma'ana hadisi kaza kaza. Wannan ya ce a'a, in dai da wannan ma'ana ka tafi to ka kafirta. Kuma mun sani a hadisi cewa idan mutum ya jefa ma ɗan uwansa kalmar kafirci, to idan ta je kan wannan ta zagaya shi, ta ga cewa ba kafiri ba ne, a wajen wa za ta dawo? A wajen wanda ya faɗe ta. Wannan kenan. Yake cewa wallahu yarda anil kull wa yaghfir lahum. A duk da haka kuma Allah ya yarda da su, ya gafarta musu. To Allah ya gafarta, amma ne wani ya yi kuskure sai in ce Allah ya gafarta masa, kuma ni ma in yi irin kuskurensa? Ban da hankali kenan. Wannan ba mantiki ba ne na malamai masu hankali, ba mantiki ba ne hatta na jahili wanda yake mara ilimi. In dai yana da hankali to bai yarda da wannan mantiki ba. Mutum ya zo ya sa hannunsa a wuta ya ƙona, ta ƙona shi, kana gani ya ƙone, kuma kai ka ce Allah ya gafarta masa, kuma ka sa hannunka. A lalle baka da hankali, baka da hankali a wajenmu. Kazalika ba wai mu bancin haka, tunda har za a taɓo wannan babin ya kasance wasu sahabbai sun shiga, to bari mu gani su sahabba a ƙashin kansu ya suke yi, ya suke yi. Shin tsakaninsu wa'annan sahabbai sun yarda cewa a taɓo wani babi wanda yake za a mayyaze wannan abun wanda ya zo mana, ko kuma ba su yarda ba? Kazalika tabi'ai sun yarda a yi wannan aikin na bincike da lura da kuma daƙaƙawa a cikin abubuwan da aka kawo mana na riwaya domin mu san me muke karɓa a addininmu? Bari mu gani. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafinsa wanda yake da suna Lisanul Mizan, idan muka duba wannan littafin wanda yake a Maktabul Matbu'atul Islamiyya, wanda aka buga a shekara ta 1423 a Hijiriya, a juzi'i na farko za mu ga a shafi na 203 me shi al'imam Ibn Hajar al-Asqalani me yake ce mana. Yake cewa wa qad haka al-qadi Abdullahi ibn Isa ibn Lahi'a an shaykhin min al-Khawarij. Wannan bawan Allah alƙadi Abdullahi ibn Isa ibn Lahi'a Ya rawaito daga wani dattijo, wani babba daga cikin manya-manyan khawarij. Mun san ɗa'ifa ta khawarij, mun san matsayinsu a wajen ahlus sunna, cewa annahu sami'ahu yaqul ba'da ma taba, bayan wannan dattijon yayi tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya daina khawarijanci, to sai yayi wannan magana, yake cewa inna hadhihi al-ahadith dinun, wa inna hadisan da kuke rawaita addinin ku ne kuke rawaita, mu'amalan ku ce da al'umma, mu'amalan ku ce da Allah subhanahu wa ta'ala, gobe kiyaman ku ce kuke rawaita. Saboda haka fanzuru amman ta'khuduna dinakum, ku yi lura, ku yi duba zuwa ga wa kuke karɓan addinin ku a wajensa, a halin wa za ku karɓi addini. Me yasa yake cewa fa inna, yake cewa haƙiƙa mu lokacin da ina ba khawarije kafin in tuba, to yanda muke yi shine kunna idza hawaina amran sayyarnahu hadithan, duk lokacin da muka so wani abu ya burge mu, sai mu yi mai isnadi, mu ƙirƙirar mai sanadi da silsila ta ruwat fuqat waɗanda suke yardaddu amintattu, sai mu ce daga annabi, mu maida shi hadisi. Wannan shine abin da suka kasance suna aikatawa a lokacin. To idan al'umma sun kasance suna irin wannan aiki, suna aikata irin wannan bayan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi, to kenan mu ya za a yi ba za mu yi bincike, mu duba, mu mayyaze, mu gane wanne ne gaskiya daga ƙarya a abin da aka rawaito mana na addinin mu ba? Kaga wannan ya zama wajibi a gare mu, ba 'yan Shi'a suka fara.